Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tahirin. A cikin basinmu na fikihu mun zo basin da ya shafi hajji. Hikimar yin hajji. A Facebook mun rubuta hikimar hajji sosai, kuma za mu fara sa littafin hajji gaba ɗaya na Hausa da muka tarjama, don haka yana da muhimmanci a komawa umara da hajji namu da ke Facebook domin sani. Wanda yake tambaya turo ta shafin umara da hajji na Facebook. Sirrin hajji, me sirrin hajji, me kuma hikimar hajji? Hajji ibada ce ta baki ɗaya domin ɗaukar saƙo da al'umma za ta yi daga jagoranta na duniya, imaminta daga cikin halifofi 12 na manzon Allah sallallahu alaihi wa wanda na ƙarshen su shine Imam Mahdi. A bisa aƙidar Ahlul Bait yana raye, yayi dogon ɓuya. Haka ma wasu malaman Ahlus Sunna kamar Sheikh Usman bin Fodi, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana da ra'ayin cewa Imam Mahdi shine Imam Muhammad dan Hassan al-Askari a cikin littafinsa na wanda ya bayani kan mahadiyanci, ya kawo salsalar sa zuwa Imam Ali. To wannan Imam Mahdi kenan wanda zai bayyana ƙarshen zamani, shi ne shugaban al'umma. Nam ya ɓuyi sakamakon mai sakamakon kisa da aka so a yi masa, irin yadda aka kashe jikokinsa, afwan, yadda aka kashe kakanninsa da suka rigaye shi da sauransu. Wasu malaman Ahlus suna ganin Imam Mahdi bai bayyana ba, sorry, ba a haife shi ba, kuma suna ganin za a haife shi, kuma sun imani da cewa kamar yadda shi suka imani sunan shi Muhammad. Sai dai wasu hadisai sun yi ƙari da cewa sunan babansa Abdallah a wasu hadisai daga malaman sunna, wanda abun shi a ƙari ne wannan domin a kawar da ainihin imami na gaske, Imam Muhammad Hassan wato Al-Mahdi, Allah ya gaggauta bayyanarsa. To shi imami shi ne za a yi hajji domin ya bayanin ƙarshen rayuwa, ƙarshen shekara, ya ba da kuma saƙon shekara mai zuwa hannun mutane. Amma fakuwarsa sai ta haifar da matsala hannun musulmi, ta yadda yanzu al'ummar musulmi sun kasu kashi daban-daban. Wannan abin takaici ne, ba su da tebur ɗaya da zai zauna ya tattauna. Ko da ke a shekarun baya ba haka suke ba, lokacin suna dauloli, daula tana da faɗi, shugaban daula yakan yi bayani ga al'umma. Amma yanzu an kekketa su ƙasa-ƙasa, an haifar da tunaninnika daban-daban. Kuma aka yi rashin sa'a, wuri mai tsarki kamar Makka da Madina suna hannun mutanen da su rarraba kawukan al'ummar musulmi shine muhimmi a wurinsu, ba haɗa kansu ba. Ba sa iya jurewa sauran aƙidu. So tari sukan kafirta sauran aƙidu. Wannan shine hatsarin da aka samu. Da sun yadda da wayancan aƙidu a matsayin aƙidu da za a tafi tare da shi kenan, amma sai suka kafirta su. Wannan sai sake tarwatsa kan al'ummar musulunci. A lokacin da aka je aikin haji, to fa akwai asrar da sirri daban-daban. Ka'aba da ake kewaya tana alamta Baitul Ma'mur, sannan tana alamta imamin zamani cewa shi Ka'aba ne da sai dai a zo masa ba dai je ba. Sannan kuma kowane kewaye Ka'aba daidai yake da zuwa sama. In kai kewaye na farko, to a sama ta farko kake yin sa. In kai kewaye na biyu, a sama ta biyu, har ka je sama ta bakwai, sai ka je wajen Maqam Ibrahim, wanda yake matsayi ne na wilaya mai daraja, imama mai girma, domin ka isa zuwa ga gefen al'arshin Ubangiji wanda yake saman sama ta bakwai bayan ɗawafi ta bakwai, domin rusuna ga Ubangiji da yin addu'a da neman kusanci da shi. Wannan shine abin da mutum yake alamta a aikace kenan. Idan ya hau Safa za shi Marwa, ko Marwa za shi Safa, yana alamta sadaukarwa da sai da Hajara ta yi babu Annabi Ismail. Yana mai tuna kishirwar da ta sha Domin yarda da hukuncin Ubangiji, saboda lokacin da Annabi Ibrahim zai tafi bata, ya ce mata, ina a wajen wa za ka ban mu? Ta ce wajen Ubangiji. Ta ce to shikenan, mun yadda, tunda wajen Ubangiji ne, wanda yake wajensa baya tozarta. Mu duba mu ga imaninsu, mu duba mu ga ƙarfin wilayarsu da Ubangiji subhanahu ta'ala. Idan mutum zai yanka dabba, yana tuna Annabi Ismail ne fa ya sadaukar da kansa cewa a yanka shi saboda Allah. Shi ma zai fitar da kuɗinsa, ya yi sacrifice ɗin wannan kuɗin wanda ba komai ba in an kwatanta da ransa. Yana mai alamta cewa ya Ubangiji, da ka ce in ba da kaina yau a yanka, da na bayar. So da haka na ba da rago fansa ga kaina kamar yadda aka fanshi Ismail. Yana mai tana sadaukarwar da Imam Hussein a Karbala na cewa shine fansa na Annabi Ismail da ba yanka ba a cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda ya zo a ruwayoyi. Idan ya aske gashinsa, yana tuna askin da Annabi Adam ya yi, yana mai neman tuba ga Ubangiji sakamakon itaciya da ya kusanta. Yana mai neman Ubangiji ya gafarta masa shi kurakuran da ya yi, wajibai da ya bari, ayyukan haram da ya yi. Yana neman Ubangiji subhanahu ta'ala ya masa luɗufi a kansu. Idan yana jifan shaiɗan, yana mai tuna jifan da Annabi Ibrahim ya yi wa Iblis yayin da zai yanka ɗansa. Ya yi gaba da ɗansa, Iblis ya biyo shi, ce ya za ka yi ka yanka ɗanka saboda mafarki? Ya jefe shi so bakwai, ya sake bin sai jefe so bakwai, ya sake bin sai jefe so bakwai, har waje uku. A nan ma yana mai tuna wannan luɗufi na Ubangiji subhanahu ta'ala, yana mai cewa ya Ubangiji, na barranta daga zunubaina da nake yi da waswasin shaidan. Yana mai jifan riya da yake yi, ya jefi hasadar da yake yi. Idan mutum ya ji ba kansa yake jifa ba, yana da problem. Da yawa mutane sun ɗauka ga Iblis ɗin a jikin bango suna jifa, shikenan, Iblis ɗin ba tattare da shi yake ba. Wannan kuskure ne babba. Ya sani cewa Iblis ɗin da yake jifa kansa yake jifa, shaiɗanin kansa yake jifa. Shaiɗan da yake sa shi yana jinkirin sallah, shaiɗan da yake son shi yana ƙarya, shaiɗan da yake sa shi yana giba da mutane, yana annabiwanci da mutane, yana yi wa mutane hassada, shaiɗan da yake sa shi kwaɗayi, musamman ma kwaɗayin haram, shaiɗan da yake sa shi baya umarni da kyakkyawa, shaiɗan da yake sa shi baya hani da mummuna, shaiɗan da yake sa shi ma yana mummuna. Wal iyaz billah, ba maki yana shan giya, yana zina, wal iyaz billah, yana ƙarya, mafi munin zunubai. Balantana ce riya da shirka, ƙarshen zunubi kenan. Balantana kuma a ce ya taɓa kisan kai, wanda yake bayan shirka da Allah shine mafi munin zunubi a bayan ƙasa, zubar da jinin mutum. To shaiɗanin da yake sa shi irin wannan, yana yin jifan kansa cewa na jefa kaina daga yau, na kore shaiɗanin kaina daga yau, Ubangiji na tuba, ba zan sake wannan laifuffuka ba. Sai ji bari ya ɗau duwatsu domin ya jefa kansa, ya jefi zunubansa, ya jefi saɓan da yake yi, domin ya sami ni'imar Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan shine babban abin da yake cikin hajji na hikimomi. Amma babban ƙololuwan hadafinsa shine haɗuwa da imami, cewa bayan an yi ɗawafi an yi komai, za a haɗu Arfa. Bayan farko za a haɗu Arfa, zai ba da saƙon shekara. Arfa ita ce sirri na farko mafi girma, wanda bayan karɓar saƙon imami, sai dai yanzu mutane suna taruwa, waye imamin da zai ba saƙo? Subhanallah. Al'ummar musulmi ta yi hasara babba na jagororinta, halifofinta 12 da manzon Allah ya ayyana mata, ta yi watsi da su. So da haka sai zama muna aiki lami, wasu ma hajijiya suke ba hajji ba, wal iyaz billah. Hasara babba ta tabbata. Ubangiji ka gafarta mana cikin wannan hasara da muke yi a kowane lokaci da muka je aikin hajji. To aikin hajji fa kashe-kashe ne. Akwai hajjin ifradi, akwai hajjin kirani, akwai hajjin tamattu'i. Wa'anda suke zuwa daga ƙasashe kamar ƙasashen Da'iman a mazhabar Ahlul, a fatawar Ahlul, shine mai wajibi ne su yi hajjin tamattu'i, wanda ke farawa da murar tamattu'i, da za mu yi bayanin ta a taƙaice sosai, saboda akwai littafin da yake ya kai shafi 120. Wannan ba za mu yi shi ba, amma ina da littafi wanda yake takaitacce da na rubuta, wanda yake takaicewar duk wannan littafin ne, shi za mu ɗan duba kaɗan, bai fi shafi 4 ba. Amma kafin nan za mu ci gaba da wannan gabatarwa wani lokaci in mun dawo. Da wannan zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai an jima.